Wannan mako siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar hankulan mutane daidai gabar da kotu ta sanya ranar da za ta yanke hukunci, ma'ana ranar 20 ga wannan wata da muke ciki na Septamba. Hankula dai da dama ne sun karkata wato zuwa ga Abba da kuma Gawuna, wadda da dama daga ciki dai na ganin cewa Abban ne zai nasara ko kuma da Nasiru Yusuf Gawuna. Za mu haɗa muku cikakken rahoto dangane da wannan shari'a da ake ta faman fafatawa tsakanin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma wato da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma aka yi fatan ya gaji Abdullahi Umar Ganduje, sai dai kash, Allah ya gama nasa iko. A daidai gabar da kuma Allah ya bawa jam'iyyar NNPP nasara ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan sharhi da za mu kawo muku dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. An zargi Kashim Shettima da hannu a ƙoƙarin wato kifar da shari'a Abba Kabir Yusuf, sai dai kuma daga bisani Kashim Shettima ya tabbatar da cewa ba shi da hannu ko kuma alaka da wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf da Gawuna. Za mu haɗa muku cikakken rahoto dangane da yadda shari'ar ta Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna ke ci gaba da ɗaukar hankulan al'umma a daidai gaba da al'ummomin jihar Kano da dama ke ci gaba da dakon wato hukuncin da kotun za ta yanke, domin kuwa kotun ta saka ranar wato 20 ga watan tara da muke ciki, September kenan 2023, domin yanke wannan hukunci.